In ma ka ji wani babban malamin musulunci bai aure ba, to ba mamaki bai da lafiyar yin auren, ko kuma bai da hali na dukiya na yin aure. Ina fata an fahimci wannan. Amma ba sunna bace ba, ko burgewa bace ba, kuma addini ba ne ka ce ba ka yin aure. To in an tashi auren, babban matsala ga samari shine wacce irin mace ce za a aura. Nan gizo ke saƙa, kuma nan kare ka kiɗi. Wacce iri ce za a aura? Yaya auren zai kasance? Nan ne matsalar take. Kuma nan ne ake fara gina aure ya zamanto ba a gina shi bisa ga foundation mai kyau ba. Sai a zo bayan gini ya yi nisa sai ya rufta, sai ya rushe ga baki ɗaya, ya halaka waɗanda suke cikin gidan. To shari'a ba ta bar komai ba, annabi bai bar mu da komai na rayuwa ba sai da ya karantar da mu. Inna nabiyakum allamakum kulla shay'in hatta al-qira'a. Annabin ku ya sanar da ku komai na rayuwa, har da ma yadda za ka tsugunne a cikin banɗaki annabi ya karantar. Ya ce ajal, sahabi ya ce haka ne, tabbas annabi ya karantar da mu. So bisa ga wannan na tsara wasu shawarwari na wace irin mata ce za ka nema. Shi dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani hadisi. Hadisi ne na Imamu Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Shi ne hadisi na 4802 a Sahihul Bukhari, da hadisi na 590 da hadisi na 590 a Sahihul Bukhari. A Sahihu Muslim hadisi na 1466 daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace don abu huɗu. Sai wasu suka ɗauka kamar annabi ya ce wai a aure mace don abu huɗu. Ba haka ba ne. Wannan ba siga ce ta horo ba, labari ne annabi ke basuwa. Tunkahu fi'ili ne mudari'i wanda aka yi bina'i akan majahuli, babu ko inda za a juye shi ya koma fi'ili amri. An gane cewa al'adar mutane suna auren mace don abu huɗu. Al'adar mutane, ɗabi'ar mutane suna auren mace domin abu huɗu. Na farko limaliha, wasu na aurenta don dukiyarta, ƙila ɗiyar gidan babba ce ko ɗiyar gidan wani inda ake akwai wani matsi, ƙila babanta sanata ne ko babanta gwamna ne, sai kaga ana tare bibinta. Akwai yarinya wadda aka ɗauko kaji ana tare bibi, alhaji wane na so, honorable wane ya kama maɗiyace, ya kama maɗanai, wane wane ya kama mu wane, wane wane ya kama mu wane. Sai aka ce ta yi tsaye ta ce ba ta son kowa, ita kuma sai wanda yake da karatun ma addini. To an yi sa'a ko? Sai aka ɗauko talla da Allah mala, idan cikin almajiranka akwai wanda ke yi. Na ce ina ɗiyar gidan babban mai dukiya irin wannan iwa almajiri nan. Ga ta ana ta ribibi, in ka ga yadda ake ribibinta abin akwai tashin hankali. Wallahi aka turo hoto sai na ga kai kamar kan akuya haka. Na ce yanzu wannan ita ce ake ribibi? Ita ce ake ribibi? Kun ga menene ake wa ribibi? Limaliha, kudinta ne ake wa. Wallahi irin ta ce wadda idan ka kalle ta ma sai kai mahulki. Amma kowa so yake yi. Limaliha kenan. Ina fata an fahimta. Na biyu, wali jimaliha, don kyawunta. Wata kuma kyauta ake dubi, sai ka ganta diyar gidan talakawa.
Gidansu da ƙyar da ƙyar da ƙyar ake taunawa a ƙulla ma a karya kumallo. Amma kuma sai ka ga manyan motoci suna da rako. Honorable wane yana ɗagawa, kuma sai ka ga Dr. wane ya zo. Yana ɗaga, sai ka ga Alhaji wane ya zo, ana kasayya. Kaga al'adar ɗan adam ce, idan mace tana da kyau sai ga ana ta ribibi. An ganta wata fara, wata doguwa, an ce hanci habbaka ko ta mai sura kaza, sai ga ana ta kai da komo. Amma in ga ta ta haddace Qur'ani, ta haddace Sahihul Bukhari, amma ga ta kamar ɗan tunku haka, sai ka ji ana faɗi alaramma ko akwai abin nan, sai ga alaramma yana faɗi a ai an kawo ta talla. Mahaifinta ce ta haddace Ƙur'ani, sannan kuma tana da hadisi 300 ga kai, sa'annan ta yi karatu littattafai daban-daban. Kaga ya kamata ta zama son kowa ƙin wanda ya rasa. A ran da aka gwadi hotonta haka, alarammomi suka duba, shi ɗayan sai ce a shi HIV gare. Albani da ya duba ce bai da lahiya aiki, ba namiji ba ne. Haka duk suka yi suka warwatse. Ashe uban ya kawo hoton wanda ba ita bace, yashi mai kyau ce ƙwarai. Sai da aka samu wani bawan Allah can gefen masallaci, hannu ya yi haka haka, to aka ce kai fa, ya ce to shi ma ai duk sun zama sun yi macin, ga hannu ne ya zama haka ya shanye, to da haka ai sai abin nan. Ko da aka gwadi hotonta na ƙwarai, sai ka je alaran yana ai shi ya warke tun bara. So kun ga wasu na aure don me? Don kyau. Al'ada ce ta ɗan adam, ba shawara ce annabi ke baka ka je ka bi kyau ba. Wali hisabiha, haka ma don gidan da ta fito, daraja gidan da ta fito. Wani zai je aure ɗiyar gidan sarki don ta haifi ɗan sarauta ko? Wani zai auri ɗiyar wani babban gida domin ya ɗan raba da gidan, a ce ai surukinsu ne. Kun ga anan in ya nemi kwangila za a bashi saboda surukin wane ne, in ya nemi wata alfarma za a yi mai saboda surukin wane ne. Duk ana samun irin wannan ko? To na huɗu, annabi ya ce wali diniha, domin addininta, wanda yanzu su ne suka karantu. Yanzu da zan ce ga wata yarinya an kawo, tana da ƙur'ani ga kai, ƙur'ani ya zauna mata ga ka kamar yadda Fatiha take ga kanka, ya yi mata laushi ga harshenta, yadda kake karatun Fatiha baka tuntuɓe ciki ko dare ko rana, haka take karatun ko ina cikin ƙur'ani. Duk da alaramman mu ma sai in ci albarka tana da ja, sannan tana da Bulugul Maram ga kai, tana da Riyadu Salihin ga ka, sa'an nan littattafai irin su Alfiyatul Hadith ta Imamu Suyuti, su Misbahur Rawi, duk tana da gaka. Ga dai ilmoma nan ta tara gaka, in cewa ka yi za ka ga kowa yana ɗan noke-noke saboda ba a duba aka gani tana da kyau ko ba ta da kyau ba ko? Wanda su magabatanmu can ba ruwansu da kyawun mace, su dai iliminta da kuma addininta. Akwai abin da ake kira addini, ba ilimi kurun ba. In ga lokaci za mu fassara me ake nufi da addini. To irin wannan su magabatanmu ita suke ruguguwa zuwa ga aure. Su kuma al'umma gauga'u Waɗancan abubuwan uku suke bi. To Annabi ya ce, to cikin huɗu ɗin nan zan baka shawara. Ya ce fasfar bi zati din. Ya ce ka ribautu da ma'abuciya addini. Wannan mai addini ita Annabi ya ce ka yi, kada ka yi waɗannan uku. Sai ka ga mutum ya ji ya nemi mace mai kyau, kowa ya san ta hatsabibiya ce, tana neman maza, ga ta makwaɗaiciya, ga ta da mummuna hali nan, ga mummuna hali can. In kai mai magana sai ya ce ai Annabi ya ce ana auren mace don abu uku, don akwai kyau ciki. To Annabi yana ba da labari ne cewa mutanen banza ma kyau suke dibi, mutanen kaza kaza, amma nashi waɗanda ke bin shawara ta addini suke bi. An fahimci wannan? Don haka ka zaɓi addini shine magana. Idan ka zaɓi addini sai hannunka ya riba. In ba haka ba kuma to hannunka zai yi turɗa. Bi ma'ana za ka haɗu da wahala ta duniya. Ga samari da za ga mutum ya yi aure ka ga yana tafe yana subbatu. An fahimci wannan? Yana tafe yana subbatu. Ya yi aure, maimakon ka ga ya ɗan mai da jiki ya abin ga, sai ka ga kai ya mai kaman karan shaf. Ramiya kawai yake ta yi. Me ke kawo haka? Babu kwanciyar hankali cikin auren, saboda tun farko ba a gina foundation ɗin yadda ya kamata ba. An baka block mai ƙarfi da siminti mai kyau, shine addini, ka kai ka aji, ka ɗauko rubabben block na laka wanda bai bushe ba, kuma laka ga yashi ya yi mata yawa, ka ce da shi ne za ka aza foundation, sai gina ta kai yashin nan ya saki na ƙasa, sai ta yi mi, sai ta rufta. Don haka addini ake dubi. To tun tashin farko malamai suka ce ya ake neman auren ma? Shin yadda muke yi ake yi? Ko ko a'a ba haka ba ne? Na farko malamai suka ce idan ka tashi neman aure to ka sa ga zuciyarka cewa za ka yi aiki ne na Allah. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka yi. Don haka ka sa cewa za ka yi don Allah ne, ba don wata buƙata ta duniya ba. Idan kai auri mace wai don kana ganin kai aurenka don kyau ne ka yi shi kurun, to ka samu aurenta ba mamaki tana da wani mugun hali, sai ta yi ta gara ka, ta yi ta watsa kaka. Wani ka ga tsakiyar dare ƙarfe 2 na dare ka gane shi can bakin wani bango ya tsaye ya tagumi. An fahimci wannan? Wani kuma ka san shi mutumin kirki, bayan ya aure sai ka ga ya lalace, ta lalata halayya ta. Sannan wata ran za a waye gari kyawun ya ƙare, kyawun ya ƙare ba shi, ko da aka lalabawa ba kyan, sai kaga aure ya samu matsala. Sannan irin masu auren don kyau, bayan an yi 'yan watanni ma sai dai wani ya baka labari ya ce wance tana da kyau, amma kai kyan ya gushe, an wuce wannan labarin. Sai ka dawo kana ta inda na sani, ga miyagun halayenta sun ciccika. Don haka in za ka yi ba kyan ta za ka mai da hankali gare shi ba, haka ma ba kuɗinta ba. Sai ka aure ta da kuɗin, ka zo kuɗin su ƙare sai a yi ƙaƙa, ko kuma ka zo ta hana maka kuɗin, ko kuma ka zo ta riƙe maka wulaƙanci. Akwai wanda ya auri mai kuɗi, sai mutane sun tattaru abokani nai, sai kaga ta fidda kayayyaki ta ce ga sunan da Allah ka ɗan wanke mi waɗannan zan ɗan fita. Da an tashi wata magana kuma ta mai gori, da an yi fushi ta ce ɗebe babbar rigar nan, ɗebe ɗebe, sai ka ɗebe tufa ita ta ɗunka su, sana ka waɗanda ka ɗunka. An fahimci wannan? Wani ma da Aka yi faɗa, ta ce sakanni ka kwashi kayanka. Ba gidan shi ba ne, ya kwashi kayan a sa cikin yar jikar buhu ya yi gaba. So ina riba take nan? Don haka ga komai abin da ake so ikhlasi. Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah Maɗaukakin sarki ce ahalul kitabi da kuke gani suna cewa Allah uku ne ko? Suna aikata ayyuka waɗanda suke na shirka. To wa ma umiru, ba a hore su da komai ba a cikin littattafansu in ka koma ka duba, illa liya abudullaha, face su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsalkake addini gare shi. Kuma in ka koma littattafansu wannan shi za ka gani cewa Allah ɗaya ne ba biyu ba. Jesus da suke bauta ma ba Allah ba ne. Jesus of Nazareth is a man approved by God ko by miracles and wonders and signs. So wannan yana nuna muna muhimmancin ikhlasi, cewa ko mina na yi za ka yi kasa ikhlasi, kuma duk abin da ka sa ikhlasi za ka ci ribar shi, babu shakka. To ka yi don Allah, auren nan da za ka yi, ka yi shi don Allah. In kana tunanin wai don daɗi ne za ka aure, to ka shiga uku. Je ka tambayi iyayenka ka ce aure daɗi, ka ji abin da mahaifinka zai ce maka. Wani yaro an shirya za a je neman mishi mata, mahaifin shi ya shirya yana kikkimtsawa, ya fito haka sai ji yaron na faɗa aure daɗi. Sai mahaifi ya koma ya ɗebe babbar rigan, ya ɗebe hula ya aje. Mahaifiyar ta zo ta ce ya lafiya? Ya ce bai hankali ba. Aka taro, ya ce wallahi ba zan je neman ma mahaukaci mata ba. Lafiya? Aka matsa mishi, ce na shirya zan fita sai na je na faɗi aure daɗi. Ya ce da mai cewa aure daɗi da mai kwanta ƙasa, ya ce ni gare ni duka ɗaya ne. Don haka ni ba zan je ba. Dole ƙannan uban dai suka tattara aka ci. Bayan watanni da auren, matar ta fara gwara ma yaron fitina, sai zan ja ne aka yi da ya biyo ga hanya sai a ce wane da ya waya, a ce aure daɗi, sai ce ubanka. To haka lamari ne ya ƙare. Na biyu, ya kasance babu ƙarya ciki, abin da samari suka al'adantu da shi ko? In ka ga yariyar da kake so, ka tabbatar da cewa aure fa zama ne na dindindin. Babu ɗan adam da zai sanin sirrin ɗan adam kamar yadda mata da miji suke sanin sirrin juna. Duk yadda abokinka ya san sirrinka, ba zai ganka yadda matarka ke ganinka ba. Don haka babu wanda zai sanin sirrinka kamar yadda matarka za ta sani. Ita ke zaune da kai tun ƙurciya, jiki na canzawa, fata na canzawa, gashi na canzawa, har tsufa ya kama jiki ya rauni, har a kai lokacin da sai a riƙa sanda. To akwai ƙaryar da za ka yi mata tun daga wannan lokacin har a kai ga riƙa sandan nan bata gano ta ba. Bahaushe fa ya ce ramin ƙarya gajere ne. Don haka da an fara tafiya da zama ta gano ƙarerayen da ka yi mata, sai girma ya faɗi. Idan girma ya faɗi, sai ka ga reni ya shigo. In reni ya shigo kuma, sai ka ga zaman lafiya ya wahala, musamman mamaci wadda take tana da ƙanƙanin hankali. Kai namiji ma kana iya gano Ƙarya ga wani ka ƙyale shi ko ka kawar da kai. Ita mace ba ta da irin wannan hankalin. Za ta fara aikin ta kenan na rashin hankali. Yau in ya zo ta mai wannan, gobe ta mai wancan, jibi ta mai wannan. Shi da kai ne sai ya gwammace ma bai auren ba. Akwai wani tabi yana a littafin Siyar A'lam an-Nubala, wanda shi in zai je neman aure sai ya samu tufafi waɗanda suka fi ko waɗanne na ƙasa cikin tufafi ne su yake sawa. In ya je aka shirya aka yi aure, aka ɗauko ta aka kawo ta, sai ta gan shi da tufafi waɗanda suka fi wannan, sai ta riƙe baki, ashe na yi sa'a, ashe haka mijina yake. Amma yanzu yaran yanzu za ka ga da ƙyar ya samu kunu da gyaɗa ya karya ko? Ita ma gyaɗa ƙila ta yarinya ce ya tare ya anshi. Kunun ko makwabta aka aika da Allah je inda wance ce ta ɗaya min kunun nan wanda yara suka raga. Da rana ya zo da ƙyar a samu ɗan rogon da an kaɗanci a watsa ruwa. Amma da ya ga yariya mace sai kaga ya ɗauka yana hello, ina Dangote yake. Akwai wanda ya ga yarinya wai Dangote you are very stupid. To ka ce Dangote you are very stupid, gobe an ɗarma aure kuma ka dawo tiya guda ta Dangote ta buwaye ka. Wane ne stupid kenan? Kaga na an samu matsala, faɗa ne za a fara. Wallahi akwai yarinyar da wani sai da ya je da ita ya gwada mata wani babban gida, ya ce nan ne za a kawo ta. Ashe shiryawa ya yi, ya samu mai gadin gidan, sabon gida ne ba a komo ba, ya ba shi wani abu, aka shiga da ita aka gwada mata da abokanta ɗakuna da sauransu, har da swimming pool. Ita ta ga ta koma kifanya ko? Ta yi tsaye shi ta kaso, duka masu neman ta ta kore su. Aka zo lafiya lau, aka sai da aka kai lokacin ɗarmin aure, ina ɗaki yake? Ita ta riga ta san ɗakin da za a kai ta. Sai labari ya furfura. Aka je wajen sa labulai da sauransu, an buga kusa sai laka ta huɗu, sai kusa ta faɗi, kusa ba ta kamawa. Aka yi aka buga waya, mun jefa gashi nan laka ta yi yawa gidan. Ta ce a kun yi ɗemuwa. Aka duba dai nan ne, ta ce wallahi ba ta yi. Uban ta ce wallahi ba ki mayar da ni mutumin banza, auren nan sai a yi shi. Haka aka zo aka ɗarma auren nan. Kullun safe sai ta fita da gudu a kamo ta. Ya koma ɗan biyar ta cikin unguwa, kowa ya san su. Daga ƙarshe ta ce to in dai ya sake ta, in ma abin da ya faru gare shi kada ya ga laifin kowa. Ya sami iyaye ne suka ce kashe kaza ta yi, ka rabu da ita. Ya rabu da ita alhalin bai su. Ya dawo wallahi da shi dai bai ji daɗin auren nan ba. Sannan duk abin da ya mallaka ya kashe, ya ciyo bashi, ya yi rikici, sannan mata kuma ta fita. Ku duba ku ga. Don haka ban da ƙarya, idan ka zo mata, kai ɗan wane ne? Ni ɗan gidan Malam Mudi ne mai harawa. Menene sana'ar kato? Duk unguwan nan babu wanda ya fi ni iya wanki da guga. Ka bar ta haka, kaka ƙara kanka. In ta zo ta same ka mai wanki da gugan ka, dama mai wanki da guga ta niyyar aure ko? Sai a zauna lafiya. Amma ka ce mata ai kai yanzu ƙasan nan da ka kira Shugaban ƙasa da gudu yake zuwa. Gwamnoni guda biyar ma yanzu ka gama mitin da su. Wani ya ce mata ai shi ke naɗa gwamna Niger State, duk gwamnan da za a naɗa shi ke naɗawa. Don haka ta ɗauka haka ne, a je a aro mota abokai a joje 'yan mota, su ma 'yan mota a yi musu wa'azi su bar ba da motocinsu. Yau an shiga wannan sabuwa, gobe a shigo wannan sabuwa. Shikenan ta ɗauka. Ko da aka je tafiya ta yi tafiya, sai ta gano ashe wani tsohon mashin gare, sai an tura, sai faɗa da rikici ko? Kun ga babu zaman lafiya. Don haka ƙarya ba al'ada ce ta mutanen kirki ba, ƙarya al'ada ce ta mutanen banza, kuma ƙarya yaudara ce.